Alhamdulillah, mun saurari wa'azi mai ratsa jiki daga shugaba na wato daraktan ilimi na Abuja da kewaye gaba ɗaya, a Sheikh Abdulrahman Azamfari. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mai da alkhairi. ‘Yan uwa, tabbas wa'azin da malam ya yi wa'azi ne da yinsa, kuma malam ya ce a fara aiki da wa'azin. Domin kowa ya kalli wannan masallaci yadda malam ya kira shi dattijo, gaskiya ne masallacin dattijo ne. Domin ko mutum ne aka haifa ya shekara 30, to ya kusan komawa ga Allah. Shi ne gaskiyar magana. Yanzu ba a daɗewa ma da karkasa ran ana daɗewa, lokutan ma tafiya suke ko? A daidai lokacin da yake wa'azi, mata sun ɗan nuna alamun ƙorafi haka, ba wanda ya kewaya wurinsu. Gefen malamai ma kamar ba a samu 'yan agaji sun kewaya ba, mai gabatarwa ma kamar ba ɗan agaji da ya kewaya. To ni ma ga nawa ɗan kewayo, amma ni nawa ba na son kowa ya gani da Allah, domin ba zan faɗa a speaker ba, kar ka bari kowa ya gani. Wani ya ce me account number na masallacin, kuma malam yana wa'azi duniya tana kallo. Domin wannan mai waya da kuka gani ya kafa, to duk wani nau'i, wani lungu da kake a duniya, yana bin mu a wannan taro, yana jin mu. To akwai mutane da yawa daga wasu ƙasashe ko wasu garuruwa, ta yi za su ba da nasu gudunmuwa. Shi ne za a karanto account number ɗin na wannan masallaci, yana da suna Central Mosque Abachi. Account number 2007680155, First Bank. An ce a bi a hankali, bari in faɗa a hankali: 2007680155. A ƙara bi a hankali. To biyu, in na faɗa sai ku faɗa. 2 0 Ko sifili zan ce, sifili, sifili.
Zero. Sifili.
Wani sifilin. 7.
7.
6.
6.
8.
8.
0.
0.
1.
1.
5.
5.
Wata biyar ɗin.
Wata biyar ɗin.
Mai wa'azinmu na gaba, karatu ya fara tafiya, domin wasu sun fara addu'a sai gari ya waye. Ina gani kuma kamar Allah zai karɓa addu'a su. Domin masu wa'azin da suka rage mana su biyu ne. Sannan kuma kowane yana da minti 40 40. Sannan kuma ƙarfe 11 ake so a tashi. Yanzu kuma 10 da minti 20. To ba san yadda za a yi zama 40 so biyu ba a cikin guda ɗaya. Lissafin arna aka ce ɗaya haɗa da ɗaya haɗa da ɗaya, suka ce ɗaya ne, Jesus ɗin ɗaya ne. To ni ba san yadda za a yi rabon nan ba, amma da yake shugabanni ne, wa ne da kani, shugaba ne da mataimakinsa. Duka minti 40 da suka ce za a tashi 11, to minti 40 ya rage. Sannan kuma kowa cikinsu yana da minti 40. To yanzu sai dai zan gabatar da mai karatu, to sai yanzu kuma abin da su za su gabatar, dan ba ni zan musu hukunci ba ko? Mai karatunmu na gaba a Sheikh Isa Sahibul Quwwa. Malam ƙarfin da gaske ne, da ka gan shi ka ga ƙarfa. Akwai ƙarfin imani kuma na tuwon ma akwai shi, in ji Sheikh Kabiru Gombe. Da haka da haworan shi za ka tabbatar tabbas akwai ƙarfin. Da haka tare da shi akwai kwamfuta na alarammomi. Idan kai alaramancin ka ba na kwamfuta, to ga digital kenan ko? Da haka insha Allah za mu gayyato digital. To amma a matsayin shi na shugabannin alaramomi, ya ce alaraman da aka kira ɗazun bai samu zuwa yi karatu ba, yanzu ya dawo kuma an ce a bashi sekon 30 domin ya zo ya gaisa da mutane, ya karanta aya ɗaya ya sauka, kamar yadda shugabanni suka ce kuma a bashi. Da haka muna kiran Alaramma Aliyu da ya hauro wannan wuri saboda ya gabatar da aya ɗaya sai ya sauka, duk da an ce bai lafiya amma dai sun ce ya hau ɗin. Da haka muna kiran Alaramma, ga yana ya taso, wanda ɗazu muka yi ba ta'aziyya na mahaifinsa ko? Da haka gashi na yana haurowa. A takbir. Tare da shi insha Allah Alaramma Tukur Jakada zai matso kusa, domin saboda ƙarancin lokaci da zarar ya gama sai dai ya cafka a ita ta yi daga inda aka tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. ويتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق. صدق الله العظيم.
A takbir! Izala iko Allah. Ta haka ana ramma insha Allah Tukur Jakada zai hauro da shi. Tare da shi, kamar yadda muka faɗa, akwai Sheikh Isa Sahibul Huwa. Kuma insha Allah malam yana da minti 30. Daga nan da zuwa minti 30 muna tare da malam insha Allah. A takbir!
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير؟ ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير؟ أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل؟ ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد خيرة الله في جميع خلقه. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنها ستكون فتن. قلت: فما المخرج منها يا رسول الله؟ قال: كتاب الله فيه نبأ ما قبلكم وخبر ما بعدكم وحكم ما بينكم، وهو الفصل ليس بالهزل. من تركه من جبارين قصمه الله، ومن ابتغى هدى في غيره أضله الله. وهو حبل الله المتين، وهو ذكر الحكيم، وهو صراط المستقيم، وهو الذي لا تزيغ به الأهواء ولا تلتبس منه ألسنة ولا تنقضي عجائبه ولا يشبع منه العلماء. من قال به صدق، ومن عمل به أجر،
صدق رسول الكريم. أما بعد، وكل من يعبد الله بغير ما جاء به محمد صلى الله عليه وسلم فلم يعبد الله أبدا. ومعلوم لنا أيضا أمن يعبد الله بغير ما جاء به محمد صلى الله عليه وسلم فلم يعبد الله حقيقة، وهو دين الرسل الذي أرسلهم الله به إلى عباده. أما بعد، الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mahalicin halittu, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da rahamarsa da tausayinsa ya haɗa mu a wannan gari na Abaji, gari mai albarka, a daidai wannan yammaci na Asabar, wato 7 ga watan 11, shekara ta 2020, daidai da 21 ga watan 3, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tana da shekara 1442. Ya yi daidai da adadin shekarun Alkur'ani a duniya daga ran da Allah Tabaraka wa ta'ala saukar da shi zuwa yau, shi ma ya samu shekara 1451 da wata 3 da kwana 21 a yau ranar Asabar. Don haka muna ƙara jaddada godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala akan wannan. Ya ku bayin Allah masu daraja, hakika malamai sun gabatar da wa'azi mai tasiri, wa'azi mai albarka a wannan mimbari. Da wannan nake roƙon Allah, Allah ya saka musu da alkhairi. Kasancewar lokaci takaitacce ne, da haka zan dubi wata sura takaitacciya, wadda wannan sura kwata-kwata ayoyinta guda uku ne. A cikin Alƙur'ani akwai surori guda uku waɗanda suke ɗauke da ayoyi guda uku uku. Farko akwai suratul Nasar, akwai suratul Kautsar, akwai suratul Asr. Da haka za mu zaɓi guda ɗaya mai magana a kanta. Ita ma guda ɗaya surar ba dukanta, wata kalma guda ɗaya za mu yi magana, sannan mu cika riga mu iska mala Awal mai gaskiya ta so ya ƙara faɗakar da mu. Allah ya mana kyakkyawan jagoranci. Allah rama, zaɓo mana sura ɗaya cikin guda uku nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na.
والعصر.
Haka.
إن الإنسان لفي خسر.
Haka.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
To wannan sura kusan kowa ya haddace ta a nan gurin. Wasu ma za su rubuta mana ita, wasu za su yi mana tafsirin ta daga farko zuwa ƙarshe. To za mu ƙara maimaitawa ne mu ƙara fahimtar surar. Ita wannan sura Allah fara buɗe ta da rantsuwa, ya ce wal asr. Tabaraka wa ta'ala yana rantsuwa da lokaci. Idan kana bin wasu tafsirai sai ka ga Allah sun ce Allah na rantsuwa da zamani. Wani tafsirin sai ce Allah na rantsuwa da lokacin sallar asar. Makasudi dai a jawo hankalinmu akan muhimmancin saƙon da sura take isarwa. Ina fata mun gane. Bayan wannan sai ya ce innal insana lafi khusr. Bayan ya yi rantsuwa a farko sai ya ce lallai mutum yana cikin asara. Lallai mutum wallahi yana cikin asara. Inna wa anna da'iman litawkid. Inna ƙarfafa magana ce. Inna lallai, insana mutum, la lamul qasam, lafi khusr, ya ce wallahi yana cikin asara. Kamar an tambayi Allah waye baya cikin asarar, sai ya ce illal ladina amanu wa amilu salihat, sai dai wadanda suka yi imani suka aikata aiki nagari, wata waso bil haqq, suka yi wasiya da gaskiya, wata waso bis sabr, suka yi wasiya da yin haƙuri. Waɗannan sharuɗa guda huɗu Allah ya kawo: imani, aiki nagari, wasiya da gaskiya, wasiya da yin haƙuri. Su waɗannan ba sa cikin asara. To idan kana bin tafsirai Sai malamai suka zakulo mana surori, ayoyi da dama da suka tabbatar da cewa ɗan adam yana cikin asara. Shi yasa ya kalmomi nan, innal insana lafi khusr, kan ta nake so mu yi bayani a cikin ɗan takaitaccen lokacin da muke da shi. Malamai suka ce duk mutumin da ya bautata ma Allah ƙarƙashin wani addini na daban ba ƙarƙashin addinin musulunci ba, suka ce ya yi asara. Mutumin da ya bi shaidan bai bi sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, wanda mutum ya yi asara. Mutumin da ya kafirce wa imani, bai yi imani da Allah ba, suka ce shi ma ya yi asara. Mutumin da ya yarda da kafirai, bai yarda da Allah ba, bai yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, suka ce ya yi asara. Mutumin da ya kisan kai da gangan, suka ce shi ma ya yi asara. Kai, hatta mutumin da bai bautata ma Allah ba, bai saba ma Allah ba, shi ma ya yi asara. Na farko Allah rama, duk wanda ya bautata ma Allah ko mun kyawun ibadar, matuƙar ba musulunci ba ne ba, Allah bai karɓa ba, kuma ranar alkiyama hasararre da shi. Tabaraka wa ta'ala ce:
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Na'am. Tabaraka wa ta'ala ce duk wanda ya bi wani addini ba addinin musulunci ba, kuma duk ibadar da kai akan addinin, sallah kai, azumi kai, zakka kai, aikin haji ne ko umra kai, matuƙar ba addinin musulunci kai ba, Allah ce bai karɓa ba, kuma duk wannan aikin da kai, sai Allah ce ranar alkiyama kana cikin masu asara. Mun ji ɗaya Allah rama. Na biyu, bayan Allah na gari, mutanen kirki masu ibada suna roƙon Allah gafarar zunubai, suna roƙon Allah ya yafe musu barnar da suka yi. Sun bi Allah, Allah ya ce ya ba su rabo a duniya, ya ba su rabo mai kyau a lahira. Amma a ƙarshe sai ya jawo hankalinsu ya ce idan suka bi kafirai to sun yi asara a ranar alkiyama. Wa ma kana qawluhum illa an qalu.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Ya ce To me Allah ya ba su ana rama?
فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة.
Su waye waɗannan?
والله يحب المحسنين.
Wanda suna Allah kira su da shi Allah rama?
يا أيها الذين آمنوا تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Tabaraka wa ta'ala yana ba da labarin bayan Allah na gari mutanen kirki. Ya ce waɗannan mutane magana su bata zama ba face abin da suke cewa rabbana ghfir lana dhunubana, ya Ubangijinmu ka gafarta mana zunubanmu. Wanda ke roƙon Allah gafara mutumin banza ne ko mutumin kirki ne? Sannan suna cewa wa israfana, ya Allah ka gafarta mana barnar da muka yi, wa tabbit aqdamana, ka tabbatar da mu akan digadiganmu na yin imani da kai, bin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ansurna ala alqawmil kafirin. Suka ce ka taimake mu ya Allah ka dukkan mutum da ya kafirce maka ya Allah. Wannan addu'a da suka yi, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce fa atakumullahu thawabad dunya, sai Allah ba su rabo a duniya mai kyau. Menene rabo a duniya mai kyau? Kowa abin da ke buƙata ka ganta da mace kyakkyawa, ‘ya'ya nagartattu masu rufin asiri, ga aiki mai kyau, ga dukiya a cikin akawun, ga kuɗi suna shiga, abinci lafiyayye, ga gida mai kyau, ga mota lafiyayya, ga mace doguwa fara mai manyan. Wannan ya samu wannan a duniya, ya yi nasara ko bai nasara ba? Sai ya ce wa husnul thawabil akhirah, kuma suna son mafi, kuma Allah ya ba su mafi kyawun rabo a ranar alkiyama. Menene mafi kyawun rabo a ranar alkiyama? Aljanna. Duniya sun ji daɗi, lahira sun ji daɗi, sun haye ko ba su haye ba? Sai ya ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son mutane masu kyautatawa. Allah ka sa mu cikin bayanka masu kyautatawa. Kyautatawa tana da sifofi guda biyu. Siffa na ɗaya shine ka bi Allah, ka bauta ma Allah kamar kana ganin sa. In kai baka ganin shi, shi yana ganin ka. Siffa ta biyu shine ka kyautata ma al'umma da kake rayuwa a cikin su. Ina fata mun gane. To waɗannan mutanen kirkin su ne Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka yi imani, kuke yarda da Allah, In tudi'u allazina kafaru, idan kuka biyayya ma kafirai, kuka yarda da su, kuka aminta da su, kuka ba su amana, kamar yadda wasu suke cewa daga ba Muhammad amana ko daga ba Jacob amana. Allah ya sauƙaƙe. Allah Tabaraka wa ta'ala ce kuka yi musu biyayya, to a ƙarshe yardukum min ba'di imanikum fa yardukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin. Za su mayar da ku akan diga-digan ku, ku juya baya kuna masu asara. Waɗancan da aka musu wannan labari, aka ba su duniya, aka ba su lahira, amma da suka mutunce, to Allah ce za su waye gari suna cikin masu asara. Allah shi kare mu. Na biyu kenan. Allah na uku, mutumin da ya ƙi bin Allah, ya ƙi bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya bi shaidan, sai Allah ce shi ma yayi asara. Tabaraka wa ta'ala ce la'anahu Allahu wa qala la'attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa.
لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
Wace hanya zai bi?
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم ولآمرنهم فليغيرن خلق الله.
Na'am, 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 haka ya ce
ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا
khusranan mubina. Shaidan saboda mugun ta'addanci, sannan ta'addanci cikakke na ƙarshe, saboda ta'addanci sa Allah ya tsine mashi albarka. Wani irin ta'addanci yake yi? A lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, aka busa ma Annabi Adam rai, Allah mutum mala'iku da shaidan sun sujjada ma Annabi Adam alaihi salam. Mala'iku sun yi, shaidan bai yi ba. Allah ya tambaye shi da kalmar na girmamawa, ya ce ya kai Iblis, me yasa ba ke sujada ba a lokacin da na umarce ke sujada? Buɗe bakinsa sai ya ce,
قال أنا خير منه
ya ce ai ni na fi Annabi Adamu alkhairi. Dalili,
خلقتني من نار وخلقته من طين.
ya ce ai dalili, ni ka halice ni da wuta, ba ni ban ji shi shaidan. Wa khalaqatahu min tin, shi kuma ka halice shi da laka. Wai wannan shine dalilinsa. Maimakon wuta ta malaka sujada, to laka ne ya kamata ya wuta sujada. Yawa Allah girman kai. Allah sai ce fama yakunu laka an tatakabbara fiha fa kharuj. Baya yiwa ka dora girman kai kana wannan matsayin damar da Allah ya baka. Fita, Allah ya kore shi. Ina fata mun gane. A ƙarshe tabaraka wa ta'ala ce la'anakullah, Allah ya tsine mishi albarka. Menene tsinuwar Allah? Nisanta ga wanda barin rahamar Allah ta tabbata a kai shi, ba shi ba rahamar Allah. Ya ce ya Allah, saboda ban yi sujada ba Annabi Adamu ba, shi ya sanya ka la'ance ni, ka tsine min, ka nisantar ni daga rahamarka. Ya ce to na alƙawari ba zan fada cikin bala'i ba ranar alkiyama sai na samu bayi ka da yawa da za su marakiya zuwa cikin wuta. Ina fata mun gane. To wace hanya za ka riƙa batar da su? Sai ce fala udillannakum wala udillannakum. Ya ce wallahi zan batar da su. Yanzu mutumin da ya ƙetare matarsa ta aure ya je yana zina, wannan shiryayye ne ko batacce ne? Wanda ya bar matarsa ya je yana wata fyaɗe, wannan shiryayye ne ko batacce ne? Wanda ya bar matarsa ya je yana luwaɗi, wannan shiryayye ne ko batacce ne? Wanda zai tattara mutane tura daji sai an kawo miliyan kaza, wannan shiryayye ne ko batacce ne? Allahu akbar. Wallahi a nan gari Kaduna ko abu da ya faru babu daɗewa. Yan ta'addan da suka kama wani bawan Allah, suka ce sai an ba da miliyan 20. Aka dinga lissafi, aka dinga ciniki, aka zo miliyan 10, ya dawo miliyan 5. A ƙarshe suka ce idan ba za a ba da miliyan 2 ba za su kashe shi. Yan uwa da abokan arziki aka kukuta, aka sai da wasu kadarori, aka yi bara a masallatayya, aka yi wasu masu hannu da shuni, aka da miliyan 2. Aka je aka kai. Ka san suna da ƙa'ida da an kawo kuɗi sai an ƙirga. An tsaya ana kirgawa, cikin ƙirga da ake yi wani ya gaji sai ya miƙa. Ɗaya daga cikin tare sai ya ce ba wani miƙa kake ba, gajiya ba ne, ƙarya kake. Tunaninka wannan kuɗin da za ku ba mu Allah zai karɓa muku ranar alkiyama. To sai mun karɓi kuɗin, mun yadda Allah karɓa ranar alkiyama ne. Ana haka sai mai wannan magana ya ɗauko a shana, sai ya ƙasta zai kunna sigari, wuta sai ta kama gemunsa, sai ya tattara rigar shi ya danne ya kashe, ya ce ke wuta saurin me kike, ai muna nan zuwa. An Aka samu kuɗi miliyan 2 da 1,000 ta hau a kai. Suka ce, a to a cinikin da muka da ku miliyan 2 ne, idan muka hada da 1,000 mun ci haramun, ga 1,000 mu. To halal miliyan 2 halal ce. To haka shaitan ce fala udil wala udillannahu, wallahi zan batar da su, wala umanniyannahum, zan samu su burace burace. Ka duba yadda muke yanzu, kowa so ke gashi yana da biliyan 3, wani biliyan 10 yake hari, wani goga tiriliyan 100 ke so ya samu shi. Kuma ɗan jarin nashi na sarrafa ya wuce 2,000 ba. Ya gashi da mota mai numfashi, ga gida lafiyayye. Annabi Muhammad ya ce kai dan adam da buri ya datse maka ya yanke a ce ka daina buri, to ƙasa ta cika kunnen ka ta cika da bakin ka a cikin kabari. Bayan haka ya ce wala amurannahum fala yubtikunna adana an'am. Ya ce wallahi zan ɗora umarta su har sai sun ɗora yanke kunnuwan dabbobi. Na'am, ba wai dabbobi sun yawa, idan dabba ka ta shiga wata dabba za ta bace ba kai mata alama don ka gane ta ba, shi ke nufi ba. A wancan lokacin makiyaya akwai gumaka da suke bautatawa daban-daban. To kowane mai kiwo sai ma alama, sai wa dabba shi alama, alama gunki da yake bautatawa. Da an ga dabbar an sai mai ta ga gunki da yake bautatawa. Da aka ce ce sai ya umarce su su dora yanke kunnuwan dabbobi. Wala amurannahum fala yughayyiruna khalqallah. Yace wallahi zai dora umarta su har sai sun dora yin abin nan canza halittar Allah. Yanzu ana canza halittar Allah ko ba yi? Mace ce za ka ta baka girin, amma sai ga tana da mai na bleach, tana da sabulu na bleach, wai buƙatar ta ta koma fara ta haska. Tafiya ta yi nisa, Allah ma ce yanzu allura suke yi, an wuce mai, an wuce sabulu. Wasu daga cikin attajiransu sai a tafi Amerika shiga inji ta koma fara ko ya koma fari, da yanzu ba mata ba ne har da maza. To rashin ganewa ne, an halicce ki baka kyakkyawa, black beauty, ke ko kin raina, wai fara kike so ki koma. A tunaninki kina ganin fara ta fi kasuwa wajen maza, ba gaskiya ba ne ba. Wallahi duk matar da Allah ya ta yadda Allah ya ce ki, to akwai namiji shi kuma irin ki yake so. A lokacin da wani ya tsaya na lissafa irin matar da yake so, ya fi so ya ganta fara ta zama doguwa, ga gashi har baya, ga baki har hanci har baka, wuya kamar barewa, kira kalangu, shan kwalba coca cola, ga dababa, ga ahuri, ga rahutsi, ga gantsarwa ta zuwa biki, ta gaban mota, ta nuna ma abokai. A lokacin da ya yi wannan lissafin, to wallahi ya bata ma wani rai. Shi wani abu da ke so so ba kai ka ce fara doguwa ba, to shi so ke samo baka da gajeriya yadda kurkusa ke so shi. To ke an yi ki bakar, kin canza kin koma fara, ke farin da kika yi bai irin wanda Allah halitta ba, kuma kin bar matsayin ki ta baka, kin koma rawaya rawaya, duhu duhu, aljana aljana, kura kura, sai ki lalata ka baki samu mijin aure ba. Daga cikin canza halittar Allah, idan kun samu Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta mishi. Kai ko ba kai karanta larabci, karanta na Hausa, tarjamar ma'anoni. Karkashin wannan aya, Abubakar Mahmud Gumi ya ce hatta zane da muke yi ma 'ya'yanmu canza halittar Allah ne. Wannan bagobiri ne ya zana ɗansa nan shida nan bakwai, canza halittar Allah ne. Bakatsine ya zana ɗan shi nan kalangu nan kalangu, canza halittar Allah ne. Bakano ya yi uku uku a baki yar baka, canza halittar Allah ne. Idoma ya yi, Bayarabe ya yi, Tubi ya yi, Basa ya yi, Gane-gane ya yi. Ya ce canza halittar Allah ne. Bayan haka sai ya ce wushirya da muke yi, ka je a ƙada haƙuri amma wushirya, ita ma canza halittar Allah ne. Don haka ya ce wa la'amuran nan fala yughayyiru khalqallah wa man yattakhidhu shaytana waliyan min dunillah, sai ce faqad khasira khusrana mubina. Duk wanda ya riƙe shaytan masoyi ya bar Allah, sai Allah tabaraka ta'ala ce ya bace bacewa bayyananniya ita Allah tabaraka ta'ala yayi asara asara bayyananniya. Ashe hanyar asarorin suna nan da yawa. Me yake jawo mutum ya fara cikin asara? Wallahi rashin ilimi. Yanzu ma da azafa ne kuma magana kan ilimi, muhimmancin ilimi. Ilimi yana sa gidan da bai da daraja Allah daga mashi daraja. Mutumin da bai da martaba, bai da kima, ilimi Allah na sa daga mashi daraja.
Wata rana wani yaro ya je makaranta Islamiyya, sai malam ya koro shi, je ka kaso kuɗin makaranta. Ya zo samu babansa, baban ce a kawo kuɗin makaranta. Buɗe bakin baban ya ce koma zan zo samu malami. Yaro ya dawo, malam ce ka kawo kuɗi? Ya ce a'a. Ya aka yi? Baba ya ce in dawo zai zo same ka. Malam ya ce to Allah ya kawo baban naka lafiya. Ana cikin karatu sai ga baban yaro ya zo. Malam, kai ka turo yaro gida? Eh. Me ka turo shi? Kuɗin makaranta. Kowa biya shi kadai bai biya ba. Nawa ne kuɗin makarantar? Malam ya gaya mishi. Baban yaro sa hannu aljihu ya ɗauko kuɗi ya ƙirga ya ƙirga ya miƙa mishi. Ya ba yana karɓa, sai baban yaro ya koma na ɗan shi faɗa. Ka ga irin wahalar da nake yi, duk kuɗin da nake biya saboda kai, amma ba ka yin karatu. Ka dole ka dinga karatu. Buɗe baki yaro sai ce baba ina karatu. Kana karatu? Yaro ce ina karatu. Idan maka tambaya za ka iya bani ansa? Ya ce baba ina sani in gaya maka, ba sani domin cika. Buɗe bakin baban sai ya ce to ina so ka gaya mun cikin annabawa na ka gaya mun sunan annabi